Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci, inda muke tare da wasu labarai da rahotanni a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wanda a yau muna 8 ga watan 10 shekarar 2024. To, labarai da rahotanni da ɗumi su da suke iske mu kamar yadda za ku ji dai a yanzu haka. Masu sauraro, gwamnatin Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ta saye hannun jarin babban bankin Musulunci da ke ƙasar, inda ta mallaka shi ya zama mallakin Jamhuriyar Nijar, wanda ya koma a ƙarƙashin gwamnatin Nijar, inda za ta dinga gudanarwa da kuma sarrafa shi. A yanzu haka dai a cikin rahotannin da muke ɗauke da shi, muna ɗauke da masana tattalin arziki wanda suka fara tufa albarkacin bakinsu, inda suke maraba lale da wannan al'amari, domin hakan zai haɓaka tattalin arzikin ƙasar, sannan kuma zai hana ciyo bashi a bankunan duniya, kuma zai taimaki al'ummar Jamhuriyar Nijar, musamman 'yan kasuwa, wajen karɓar kuɗaɗe ba tare da kuɗin ruwa ya shiga a cikin al'amarin gudanarwar yau da kullum ɗin al'ummar Jamhuriyar Nijar ɗin ba. To, Allah ya kyauta, Allah kuma ya samu dace, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin sauraron cikakkun rahotannin da muka tanada muku. Sai dai kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ta siya hannun jarin babban bankin Musulunci na ƙasar tare da mallaka shi ga ƙasa. Gwamnatin ta Janar Abdurrahman Tchiani ta ɗauki wannan mataki ne a wani yunkuri na samar da 'yancin kanta a fannin hadadar kuɗi da kuma bunƙasa tattalin arziki. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya mana.
A baya dai babban bankin raya ƙasashen musulmi na duniya, wato BID, shine ke riƙe da kaso 57 cikin 100, a yanda reshensa na bankin Tamwil Africa Holding ke mallakar kaso 35 cikin 100 na hannun jarin babban bankin Musulunci na ƙasar Nijar, wanda aka kafa tun a shekara ta 1983. To sai dai a yanzu gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ta saye kaso 95 cikin 100 na hannun jarin babban bankin Musuluncin, wanda ya koma a yanzu a ƙarƙashin ikon ƙasar ta Nijar. Kuma Malam Soli Abdullahi, masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, ya ce matakin zai taimaka wa Nijar ga samun 'yancinta a fannin hada-hadar kuɗi tsakanin bankuna da kuma rage dogaro da waɗansu bankuna na waje.
Lokacin hudda gwamnati na Bazoum, ai kaga irin yadda ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyar da ake ce ma ta UEMOA suka ɗauki matakan babban banki ta BCEAO tarihi zuba kuɗi cikin ƙasar Nijar. Sai aka samu matsala, gwamnati kan shi dabar ba ya samun kuɗin da yake amfani da su saboda ya yi abin da ya kamata ya yi ko sahiya. Sannan 'yan kasuwa mu suna da matsala saboda wa'annan bankokin dukkan su suna bin umarnin ƙasashen waje da umarnin wa'annan kungiyoyi. To yau in ya zamanto ƙasar Niger na da banki ta kanta, kenan nan gaba dai duk wata manaƙisa za a mamanta cewa an tsinke zubo kuɗi, mu ba za ta shafa mu ba, saboda gwamnati yana da kuɗaɗe cikin banki.
Tuni dai babban ɗakin shawara na 'yan kasuwar Nijar na Chambre de Commerce, ta bakin shugabansa Malam Musa Sidi, ya bayyana gamsuwarsa da matakin gwamnatin na sai wannan babban banki na Musulunci, wanda ya bayyana fatan zai taimaka wa 'yan kasuwa, musamman a fannin sassaucin kuɗin ruwa wajen bayar da bashi.
Su taimaka ma kamfanoni duka wanda suke aiki ko gwamnati da kanta a cikin nasiha inda za a bada intérêt wanda yake daidai abin da za a iya taimaka ma ɗan kasuwa ya yi aikin shi. Paske ko da bankoki na yanzu suna yi, sharadodin da suke bada da yawa ne, kuma akwai bankokin da suke ɗaukan ma har zuwa 15-16% za su bada bashi da komi. Shi ko wannan, duk wanda ya bada irin wannan fa'ida cikin bashi, da kyal ya samu wani abu ko ya samu mahita cikin wannan. Don shine na ce maka wannan babban albishir ne, tunda da in ya zamanto banki ce ta kasa, dole za ta kula da hakkoki na kasa.
Gwamnatin ta Nijar ta sayi hannun jarin babban bankin Islaman na BID ne a daidai lokacin da a yanzu haka tsarin bankunan Musulunci ke ƙara tasiri a cikin harkokin kuɗi da na kasuwanci a ƙasashen duniya da dama. Sai dai Malam Hassan Gamkale, masanin dokokin Islama, ya ce akwai buƙatar 'yan kasuwa su fahimci tsarin aikin bankunan Islaman kafin neman yin hulɗa da su.
Bankin Islam shina iya tahiya da dokokin Nijar da ka'idodin Nijar cikin sauƙi ga ƙyan Nijar. Ɗan musulmi da waɗanda ba musulmi. Amma yana son in ji hankalin mutane, ba da an ce bankin Islamu ba, duk bankin da ka sani duniya babu bankin da ba shi yin sana'a don ya ci riba. Bambancin bankin Islama da ƙyan jari hujja da sauran bankoki sauƙi ne, amma ko shi shina sa riba. Saboda haka Nijar to ta sa kwarari waɗanda sun kasan me ake ce ma addini a bisa doka.
Abin jira a gani dai a nan gaba shine tasirin da sai hannun jarin babban bankin Islaman da gwamnatin Nijar ta yi zai yi a nan gaba wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar da samar mata da cikakken 'yancinta a fannin hada-hadar kuɗi.
To wannan kenan. Masu sauraro, takaitaccen rahotannin da muka tanadar muku kenan a yanzu haka a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, dangance da irin tagomashi na arziki ba dare ba rana wanda gwamnatin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ke ta ƙoƙari tare da yunƙurin ganin ta haɓaka tattalin arzikin jamhuriyar Nijar. A don haka dai ta siye hannun jarin babban bankin musulunci da ke jamhuriyar Nijar ɗin domin ganin tattalin arziki ya haɓaka, sannan kuma an sami al'amura da dama da za a gudanar, musamman ma ga 'yan kasuwa tare da ɗaiɗaikun al'umma, wajen kawo ƙarshen cin kuɗin ruwa da kuma cin riba a cikin harkar rancen kuɗaɗe, domin bankin duniya, ko mu ce bankin musulunci, banki ne da ba a magana kuɗin ruwa dai kamar yadda suka faɗa. To muna roƙo Allah ya sa wannan al'amari ya ci gaba da tabbata, ya kuma tabbatar da digadiganmu akan musulunci, kamar yadda Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ke ƙoƙarin yaɗa al'amura da suka shafi bankunan Islama a cikin jamhuriyar Nijar. Haka zalika wannan al'amari dai, kamar yadda kuka saurara, zai magance matsalar ciwo bashishshika a bankunan duniya, wanda ciwo bashishshika a bankunan duniya ba ƙaramin tashin hankali ba ne ga ƙasa, sannan kuma zai ƙara haɓaka tattalin arziki a jamhuriyar Nijar, duba ga bankin na musulunci ne kuma a jamhuriyar Nijar ɗin yake. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa wa gwamnatin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar tsaro, ta fuskar dukkan wani abin da zai tafi ci gaban jamhuriyar Nijar, da kuma kawo ƙarshen makiya da zaluncin su tare da dukkan wani wanda baya son ganin ci gaban jamhuriyar Nijar da ma ƙungiyar AES baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan zamu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.